Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Bayan wani ɗan lokaci shine ya fara fitowa daga cikin banɗakin ya barta. Daga baya ita ma bayan ta gama gyara jikinta ta ɗauro alwala ta fito. A bakin ƙofar banɗakin ta same shi tsaye yana ganin fitowar ta ko ya ƙaraso. Sannu, ya jikin naki? Bata kula shi ba ta ci gaba tafiya a hankali. Ɗaukar ta yayi cak ya kai ta kan kujerar da ke gaban madubi ya zaunar da ita a hankali kamar wanda ya ɗauko kwai. Magungunan da bata san inda ya samo su ba ya ballo ya bata tare da ruwa ta sha. Duk inda take nokewa haka ya shafa mata mai sama-sama, ya ɗauko wata doguwar rigar bacci ya zura mata. Ɗaukar ta ya ƙara yi suka bi ƙofar da ya shigo cikin ɗakin zuwa nasa ɗakin. A saman gadonsa ya mata masauki ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta a gefenta. Sai da ya yi addu'ar bacci ya shafe su da shi kafin ya rufe su da bargo ya jawo ta jikinsa yana maƙalƙale da ita. Washe gari tunda Hajiya ta farka da asuba take tambayar mutanen da suka kwana a sashenta ko AK ya shigo sashen da daddare. Sai dai kowa zai ce mata bai ga shigowarsa ba. Jimami ne ya hana ta komawa cikin ɗakinta. Sai ma waje da ta nema ta zauna a falonta, wai ita nan zaman jiran shigowarsa take yi kamar yadda ya saba kullum idan ya fito daga masallaci sai ya shigo ya gaishe ta inda yana gari kafin ya wuce nasa ɓangaren. Ita fa mamaki take yi don wallahi jiya in dai ba an haɗa baki da wani ko wata ba suka bata maganin bacci ta sha cikin wani abun a rashin sani, to bata sanya aka yi ba don har shirin zuwa wajen dina ta yi bayan da jama'ar gidan suka watse sai gashi bata farka ba sai wajen 3 dare. Ita da tun daren ta so ta ja kunnen AK akan jikan tata, ta san yaran yanzu da shegen wutar ciki don kar ya je abin da ba shi kenan ba. Yo jama'a fi sabilillahi dududu nawa Minal ɗin take da zai je ya sauke zulamarsa a kanta. Ita dai Allah ya rufa mata asiri ya sa aikin gama bai gama ba. Shiru babu AK, babu labarinsa har misalin ƙarfe 8 na safe, don haka ta miƙe. Larai, kin haɗa kayan karin amaran ne? Eh Hajiya na haɗa. Yanzu dama nake tunanin wanda zan bawa ya kai musu. To ɗauko ki zo mu je. Hajiya da kanki, ai da kin bari an ba yara san kai. Ke bar wannan batun, gara in je in gano wa idanuna ko suna buƙatar taimako na. Ke dai kin san halin yake sarai. Ɗaukowa Larai ta yi ta bi Hajiya tinkis tinkis suna tafi Hajiyar na amsa gaisuwar mutanen da ke harabar gidan har zuwa ɓangaren su AK. Nokin ƙofar ta dinga yi babu ƙaƙƙautawa. Anya lafiya suke kuwa Larai? Kin ga har yanzu fa ban ji motsin su ba, balle su buɗe ƙofar. Ko za mu je bakin gate in tambayi su Isa ko ya fita ya je masallaci a yau. Hajiya don Allah ki daina damun kanki, amare ne fa. To ke Larai, ai abin da ke bani tsoro kenan. Kin dai san halin yaran zamanin nan sarai ba sai an baki labari ba. Ci gaba suka yi da bugu ta ƙara cewa ke Larai kina ganin wannan abu na lafiya ne kuwa? To in dai lafiya launi ai dai ya ci a ce an jiyo mu a zo a buɗe mana ƙofa. To kina gani dai babu su babu alamun su, waye san menene ya faru ko me yake faruwa a tsakanin su. Shi yasa na ce da mun koma in ya so ko zuwa anjima ne idan sun tashi sai a ba yara su kawo musu abincin. Ke bar na falare tunda kika ga na gaza zama na taso ai ke kin san da walakin goro a miya. Wallahi ina faɗa miki duk a tsorace nake. Idan na juya muka koma wane ne zai tsaya ya taimaka mata idan tana neman taimako? Bata gama kai ƙarshen maganar tata ba aka buɗe ƙofar daga ciki. Yake ne tsaye a bakin ƙofar yayi bake bake. Jikinsa sanye da jallabiya faratas, fuskarsa cike da annuri. Kai da gani ba sai ka tambaya ba, ka san ango ne shara gabanka. Basarwa yayi kamar bai ji abin da Hajiya ta ce ba, ko ba tare da ya janye daga bakin ƙofar ba. Sai ma gaisuwar da ya fara aika musu da shi. Hajiya ta da Hajiyar kicin barkanku da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Alhamdulillah babban mutum ya kwanan amarya da gajiyar taron biki cewar Larai. Alhamdulillah shi ma ya amsa da shi. Ita ko Hajiya ba gaisuwarsa take buƙata ba, don haka sai ta taka zuwa cikin falon. Ta ce shin zaka ba mu hanya mu shiga mu gano halin da 'yar mutane take ciki ko me kake nufi da kai mana bake bake a bakin ƙofa? Ta ƙarasa faɗa tana ture shi gefe ɗaya ta shige ciki. A baya bita yana cewa Hajiya kar ki ɗaga murya mana, bacci fa take yi wallahi. Kin kuma san hayaniya yana tada mai bacci. In dai abinci ne ai dai ko baki biyo mu da shi ba idan muka tashi za mu nema kin sani. Ubanka ne yake hayaniya ba ni ba, mara mutunci kawai. Wa ya san kalar rashin mutuncin da ka yi mata? Kuma kai kayi zaton kai na biyo da abincin, to Allah ya tsare ni, takwarata na zo dubawa, shi yasa na taho mata da abin kari. Na san kunyar abin da ka aikata ne yasa tana jin muryata yanzu haka ta kasa fitowa. Allah dai ya sa baka yi mata mugunta ba. Sama Hajiya ke shirin haurawa tana ci gaba da sababi, shi kuma ya saurin shan gabanta da faɗin. Haba Hajiya, ai in kina son ganin ta magana zaki yi.
Ni kuma sai na haura saman in sako miki da ita. Amma idan kika ce zaki haura wajenta da kanki, ɗaki miji fa ƙololuwar sirri gare shi, ai gara ki ɗan tsaya daga nan gaskiya. Kallon banza Hajiya ta bi shi da shi. Ba ta son ɓata lokacinta a ƙasa, don haka ba ta saurari zantukansa ba, ta ƙara zagaye shi, ta haura saman, tana ƙwala sunan kiran Minal. Takwara, wai kina ina ne? Ko jikin ne ya hana ki fitowa? Ɗakin da yake matsayin na Minal ɗin ta buɗe. Tana sa kai da niyyar shiga ciki, idanuwanta ba sauka a ko ina ba, sai kan gadon Minal ɗin, wanda yake gaba ɗaya a hautsane, ko gyara shi ba su yi ba lokacin da suka bar ɗakin. Eh lallai zargina ya tabbata, ta faɗa tana juyowa baya, ta maida ƙofar ta rufe. Ko da ta juyo babu yake a wajen, amma wai matar nan maimakon ta rufa wa kanta asiri ta kwashi tsufanta ta juya ta koma inda ta fito, a'a, tsabar dai cewa ta rantse sai ta ga kwal'uwar daka, sai kawai ta juya zuwa nasa ɗakin, babu neman izini babu komai, ko tsoron yin gamdakatar ba ta yi ba, domin tana yin sallama ta murɗa hannun ƙofar ta buɗe ta, ta shiga ciki kawai abinta. Hajiya, Minal ta ambata cike da mamakin ganin Hajiyar. Shi ma yake da mamaki yake binta da kallo. Yanzu nan fi sabilillahi da gaske dai Hajiya sai da kika biyo mu har nan din? Karasawa bakin gadon da suke kai ta yi, ita ma ta nemi gefen ta zauna tana ture yake da hannuwanta. Kai Allah matsa can ka bani waje. Uban me a cikin ɗakin da zan gagara shigowa cikin sa bayan ka riga da kayi barnar ka tun jiya? Sannu Minal, sannu kin ji? In ce dai babu abin da ya same ki ko? Kai kuma ka je ƙasa ka kira min Larai. Hajiya, amma dai kin san babu kyau yi wa gidan amarya sammako ko? Ni dai kawai cikin haƙƙina kike so ki shiga wallahi. Ya faɗa rai a ɓace, dan wallahi shi kan bai ga dalilin ta na zuwa masa da sassafen nan ba. Haba dan Allah, ai kamata ya a ce ko da za a leko su sai a bari sai zuwa irin ƙarfe 12 na rana haka, lokacin sun yi biyan bashin baccin da ake bin su, amma dan Allah da sanyin safiyan nan Hajiya ta taho ta yi musu wani sammako. Ba dan ya so ba haka ya saki hannun Minal ya miƙe ya fice daga cikin ɗakin. Waiwayawa Minal ta yi, ta mai da kallonta kan Eke da ke ficewa a cikin ɗakin, tana jin kamar ta ce masa ya dawo kar ya fita a ɗakin, don ta san Hajiya ta kora shi ne kawai saboda ta samu damar yi mata tambayoyin ƙaƙa uwarka ta haife ka. Ta ji daɗin zuwan Hajiyar ta wani fannin, domin dai da a ce Hajiyar bata zo ba, da yana nan yana faman yi mata daɗin baki, don ta lura da Eke ya cire kunyarta ya jefa a rijiya ya kulle, in ba haka ba ta yaya daga wani dawowarsa daga masallaci zai wani zo ya ce mata gashi ya dawo? To sannunsa da dawowa ɗin ita ina ruwanta. Tunda asuba ya tashe ta yin sallah, shi kuma bayan ya yi alwala ya fice zuwa masallaci. Kafin ya dawo sai da ta yi wanka, kafin ta fito ta gabatar da nata sallar har da azkar, duk da cewa tana yi ne bacci na neman cin ƙarfinta. Bai jima sosai a masallacin kamar yadda ya saba ko da yaushe ba. Sai gashi ya dawo, sai dai ko da ya shigo sai ya same ta a kwance akan dadduma, bacci ya ƙara ɗauke ta ba tare ta shirya ba. Dukawa shi kuma yayi, ya sa hannu ya cire mata hijab ɗin a hankali, kafin ya maida tafin hannunsa ɗaya ta wajen ƙarƙashin ƙeyarta ya tallafo, ɗaya hannun kuma ya cusa shi ƙarƙashin cinyarta ya ɗago ta cak sama zuwa cikin jikinsa kafin ya juya ya sauke ta akan gado bayan ya janye bargon da ke gefe. Yana ajiye ta, ita kuma ta juya ta wani gyara kwanciyarta. Shi kuma juyawa yayi zuwa gefen da ɗan ƙaramin firij ɗin ɗakin yake, sai da ya ciro ruwan gora mara sanyi ya buɗe ya sha kafin ya maida sauran ruwan a cikin firij ɗin ya rufe. Sannan ya cire jallabiyar jikinsa ya jefa ta akan kujerar da ke gefen firij ɗin, ya wuce kai tsaye zuwa cikin banɗaki ya yi wanka a gurguje ya fito. Yana tsane ruwan jikinsa, komai bai tsaya shafawa ba, ya haura kan gadon. Domin shi ma dai bacci ne a idanuwansa. Baccinta kawai take yi abinta hankali kwance, sai da ya kare mata kallo daga sama zuwa ƙasa kafin ya haura kan gadon. Yana shirin kwanciya ta buɗe idanuwanta ta sauke su a kansa. To fa daga wannan kwanciyar ne suka fara jin dukan ƙofar da Hajiya ke yi, ba dan ya so ba, dole ya tashi ya shiga ban ɗaki ya wanko fuskarsa. Ya zura jallabiyar jikinsa ya fice daga ɗakin yana mitar waye ya zo musu gida da sanyin safiya. Miƙar da Minal ɗin tsaye Hajiya ta yi, jujjuya ta ta dinga yi tana bin jikinta da kallo kamar dai tana neman wani abin da babu a jikin Minal ɗin. Taka zuwa ƙofar can in ga yanayin tafiyarki, cewar Hajiya tana wa Minal ɗin nuni da ƙofar ban ɗakin da ke cikin ɗakin. Hajiya, ni fa lafiya ta ƙalau, ta faɗa tana turo baki. Wai ya Hajiya take yin haka ne? Ita wallahi duk sai take jin kunyar Hajiyan yana kama ta. Kar ma ki wani raina wa kanki wayo. An ce miki ban gane mijinki ya kasance da ke ba ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Hajiya, dan Allah ki daina maganar nan. Ta faɗa tana rufe fuska. Kunya duk ta rufe ta. Yo in ba ke ba, ai wallahi ban yi zaton cewa akwai macen da Abdul zai kasance da ita a yau, washe gari ta miƙe gadagal haka yanda na ganki ba, sannu jaruma.
Juyawa Minal ta yi ta fice daga ɗakin don ta ga alamun yau Hajiya sai an wa bakin ta gashi da ruwan zafi. Au, tafiya zaki yake bar ni daga na faɗi gaskiya? To kunyar uban me kuwa yayi saura nawa da zaki ji bayan daga ke harshe babu wanda ban yi wa wanka a cikin ku ba. Kin ga ko ai na san komai. A bakin ƙofar Minal ta haɗu da Larai wacce ke tsaye tana dariyar rikicin Hajiya da Minal ɗin. Ina kwana? Lafiya lau amarya, ya gajiyar biki? Wani gajiya kike tambaya Larai bayan gashi nan kin ganta ta miƙe gadagal kamar dai ba amarya da ta kwana da miji ba. Mu je ɗakin ta ki taya ni gyaran sa kafin baƙi su fara sallama. Don haka suka bar ɗakin a yamutse, abin dai babu kintsi kwata-kwata. Ni dai wallahi ban ce kowa ya biyo ni ɗaki na ba, zan gyara abuna da kaina. Wa ma ya ce ana shigar wa mutum cikin ɗakin idan baya nan ne? Waiwayowa tai tana tambayar Hajiya. Baki ma gode wa Allah da yasa kina da ni ɗin ba, in ba ni ɗin ba, wa kika ga ya nemi inda kike? Kuma ki bar shiga ɗakin nan, ki sauka ƙasa ki karya ki dawo nan ki jira ni, ki zo ki shirya mu koma can sashe na. Sashen ki kuma Hajiya? Amaryar da aka kawo jiya? Lare ta tambaya. Ta ce oke, so kike in bar masa ita ya ida sa aikata nufinsa akan ta tun baƙi ba su watse ba ko? A'a wallahi, kafa ta kafarta, tunda dai Allah ya sa ta samu ta tsallake rijiya da baya, ai ta yi barka. To in haka ne, ai ina ganin sai ki bari zuwa dare haka dai Hajiya, ba wai tun yanzu da sassafe ba ko? Ƙasa Minal ta sauka, ita kuma Larai ta shiga cikin ɗakin Minal ɗin ta fara kimtsa shi, Hajiya kuma na ware kayan da Minal ɗin za ta saka. Misalin ƙarfe 11 na safe su Sultana suka iso sashen Minal. Zuwa wannan lokacin kuma tuni amarya ta shirya tsaf har ta fara amsar baƙi bisa jagorancin Hajiya da ta tsaya sai ta ga komai ya kammala kafin ta tasa ƙeyar AK suka bar sashen. Amarya ta ango, Maryam ta faɗa. Ita kuma Sultana ta amsa mata da cewa ango na amarya, ya Allah ka bar su su yi zaman so da ƙauna. Ni dai da fari kafin in ce komai a fara fito min da kaza ta tukunna don ita ce ta kawo ni. Maryam ta faɗa hakan tana mai dafa kafaɗar Minal wacce ke zaune akan kujerar gaban madubi. Ke sista, barbacin kaza, ni da na zo in amarya gashi shine dan bakin ciki na ganta ras abinta? Wannan wani irin rayuwa ne yanzu Minal, haka kika zaɓi ki kwana da fushin Allah a kanki? Mala'iku na kwashe miki albarka saboda wulakanci, kenan dai hana shi kanki kika yi ko? Duk wa'azi da jan kunnen da iyaye suka yi miki. Mun ta kai ƙarshen zancen cike da jimami, dan kafin su iso gidan babu kalar musun da ba su yi ba a tsakaninsu. A zaton su za su zo ne su iske ta kwance tana jinya. Banza da su Minal ta yi bata kula su ba, dan ta san so suke ta kula su su samu abin yi. Ita ko ba za su ji mutuwar sarki a bakinta ba. Wai madam, ina kajin suke ne? Maryam ta ƙara tambaya. Suna kicin, ta bata amsa a gajarce. Wani daga cikin kicin ɗin, na ƙasa ko na sama? Maryam ta ƙara tambaya. Wannan na sama mana. Tana rufe baki Maryam da Sultana suka fice zuwa kicin ɗin. Ita kuma Mon sai ta matsa inda Minal ta ce, kina dai lafiya ko? Lafiya ta ƙalau mana, me kika gani? A'a, ai ko ban ga komai ba dole ne in tambaya. Ya kamata kuma ki koma ƙasa saboda baƙi masu zuwa ganin ɗaki. Nan ɗin sirrinki ne, bai kamata kowa ya ta shige da fice a nan ba. Ki ɗauki abubuwan da zaki buƙata ki koma cikin ɗakin da ke ƙasa, zuwa dare sai ki dawo nan ɗin. Minal ɗin bata yi musu ba, ta ɗauki kayan da za ta buƙata suka koma ƙasan. Ko su Maryam da suka gama ɗumama kajinsu ɗakin ƙasan suka dawo suka same su tare, kuma suka baje suka ci kajin har da ita Minal ɗin. Milat ma ta ce su jira ta ta iso a ci kazar da ita, amma suka ce ba za su iya jira ba, sun dai ware mata nata a gefe. Sosai Minal ta sake a cikinsu suka ci gaba da hira. Tana kuma karɓar baƙi, ciki har da 'yan gidansu yayyanta mata da suka biyo ta da sauran kayanta waɗanda ba a kawo gidan ba. Da yamma bayan jama'a sun ragu, don hatta da baƙin da suka cika gidan yawanci duk sun koma inda suka farfito. Zaune suke sun zagaye farantin jalof ɗin shinkafa suna ci. Minal, kin shirya in yi miki wata gulma? Maryam ce ta tambaya. Su kuma sauran suka amsa da cewa ai ba Minal ce kaɗai ke son jin kanun labarin ba, har da mu ma. Gulmar wa kika samo mana kuma? Minal ta tambaya tana ci gaba da cin abincinta. Sai da Maryam ɗin ta yi dariya san ranta tana kallon Sultana wacce ta kakkafe Maryam ɗin da idanu tana mata alamun don Allah ta yi shiru. Kan uba, lallai ma Sultana, wato idan gulmar wani ne ke ce ciya lady, amma yau da abin ya juyo kanki shine ba kya son a sani ko? To wallahi baki isa ba sai na faɗa. Ku je min ƴar tsanar nan fa, Maryam ta faɗa tana hararar Sultana. Ai ko baki ba kanki wahala ba, ni daga ke har ita kallon tsaf nake muku, wato ita Sultana tunda ta cokalo zuciyar ɗan mutane shine take neman ta yi masa wulakanci. To duk ku gama munafuncin ku, ai ni ko jiya da muka haɗu da shi a wajen dina na faɗa masa cewa wallahi in dai ya shirya kar ya wani saurare ta, ya wuce kawai kanshi tsaye.
Ya koma wajen Baba Malam, tun daga yanda abubuwa suka kasance ya rasa Minal, to sai su yi masa madadi da Sultana. Cewar Mun tana hararar Sultanan. Hayyakowa Sultana ta yi tana mai cewa, Allah ya tsare ni, wallahi ne kam na fi ƙarfin a yi madadi da ni. Shi ɗin wani tsamiyar biri da shi ne zai wani madadi da ni? Ai ni wallahi na fi ƙarfinsa. Me ma zan yi da shi? Yana ji da isa kamar wani ɗan sarki. Ke ni fa kaf Zaria ma ban ga mijin aure ba. Ku bar ni kawai in koma Abuja, ko Allah zai sa in yi gamo da wani barkeken alhajin da zai gina min gidan sama in shige abuna, sai na yi sati masu aiki na da ke ƙasa ba su ga kalar fuskata ba. Ta ƙarasa kalaman nata da karkato ɗaurin kanta zuwa gaban goshi. Aiko dai wallahi ‘yan mata kin yi ƙarya ki ce Bash bai burge ba. Sai dai kawai ki ce kina so kina kaiwa kasuwa. Minal ce ta amsa musu hakan. Wai Bash ne ya ce yana son Sultana? Minal ta tambaya. Ƙwarai kuwa. Ke ko ai Sultanar mu ba ta wasa bace. Dole in namiji ya kalle ta gabansa ya faɗi. Bari ki ji in baki labarin abin da ya faru ranar da aka ɗaura auren ki da yamma. Yarinyar nan bata huta ba sai ta cire namba ɗin shi a cikin wayarki. Bidiyo ɗin zaman da aka yi a falon malam da na ɗaurin auren ku duk ta kwasa ta tura wa Bash ɗin, bayan Sa'id ya turo mata bidiyo ɗin kamar yadda ta buƙata. Don Allah ku ce yarinyar nan ba kashe ɗan mutane ta soyi ba. Ke Sultana, me ya kai ki? Inda a ce da kika tura masa bayan ya buɗe wani abin ya same shi fa. Nan suka yi mata ca suna ta surutu, kowa dai cewa yake Sultanar bata kyauta ba, ita kuma ta haɗe fuska ta sha kunu abinta. Minal ce kaɗai bata tofa komai ba, tana dai bin su da kallo ne kawai. To sai me ya faru kuma daga nan? Mun ta tambaya. Yawwa, to bayan ya gama kallon bidiyo ɗin shine ya kira ta dan ya ji ko wane ne ya tura masa bidiyo ɗin, tunda ai shi dai ba shi da namba ɗinta. Duk da ya ce min ya gwada namba ɗin a Truecaller, sunan Amina ne ya appearing a wajen. Amma bai tabbatar da cewa ita bace sai da ya kira. Ita kuma bayan ta gama jan ajinta, kafin ta ɗauki wayar da ta ɗauka, sai tambayarsa ta yi da cewa, "Congratulations, ka ga saƙon da na turo maka ko? Ai dama na ce maka an kasa ka, to ga tabbas nan ka gani, ba sai na tsaya yi maka dogon zance ba." Shi kuma sai ya ce mata, "Oh, ke ce Amina Sultana ko? Ƙwarai kuwa ni ce, ashe dai ka gane ni. Na taya ‘yar uwarki murna sosai, ina kuma fatan Allah ya ba su zaman lafiya ita da mijinta. Ke kuma ina miki albishar kamar yadda kika yi min, dan ke ma ki shirya nan da kwana kaɗan za ki zama amarya mallakin wani, kamar dai yadda ita ma a yau ta zama mallakin mijinta." Yana gama faɗa mata hakan sai kawai ya yanke wayar abinsa. Ita kuma bata wani damu ba, sai kawai ta ci gaba da harkokinta. Daga nan shi kuma sai ya taso rayuwarta a gaba da yawan kira da saƙo. Dan a daren da saƙonta na auren Minal ya riske shi, shi kuma yanke shawarar yi wa Minal madadi da ita. Don haka washe gari ya kira ta, ya faɗa mata cewa santa yake yi fa, kuma da ya ce ta shirya mana ta auren ba da kowa yake nufi ba sai da shi. Haka ta rufe ido, ita kuma ta tsitsigale shi kamar dai yadda ta saba. Hakan kuma bai sa ya gajiya ba, ya ci gaba da bibiyarta, kuma ko jiya da ya je dina ma ita Sultana ce ta hana shi shiga, ni ma a can na gan shi, kuma duk shi ya bani wannan labarin. Ni kuma na ce masa ya tura wajen malam kawai kar ya ɓata lokaci. Munasara, wato shi da take ta nannokewa don kar mu sani mu taya ta murna ko, to wallahi ni dai na bashi. Ko ku ba ku goyi baya ba, Minal ta faɗa tana kai wa Sultana duka. Haka suka tasa Sultana da surutu, ita dai yau bakinta ya mutu murs. Da dare Hajiya na idar da sallar isha'i, ko hijabi bata cire ba, ta kama hanyar ɓangaren su Minal, bata jira komai ba, ta taso ƙeyarta suka koma sashen Hajiyar. AK ko tun barinsa ɓangaren nasa da safe bai ƙara komawa ba, dan kowa abokanansa da za su yi sallama da Minal ɗin, Sadiq ne ya yi musu jagora. Da dare yayi ko da ya shiga, rashin ganinta a falon ƙasa bai ɗaga masa hankali ba. Sai dai ga mamakinsa a saman ma dai shiru ne. Duka ɗakunan ya duba bata nan, hakan kuma bai sa ya wani damu kansa ba, sai ma ban ɗaki da ya shige ya yi wanka, yana fitowa ya shirin bacci lokacin ƙarfe 11 har ta gota. Ɗakin ya koma don ya san zuwa lokacin duk inda ta shiga ya isa a ce ta dawo ta nemi makwanci, amma ko da ya duba babu ita babu alamunta, to ina take? Shi da ya yi tambayar shi ya bawa kansa amsa da cewa kila tana ɓangaren Hajiya, don haka can ya nufa, amma ko da ya isa wai har sun rufe ƙofa, ta baya ya bi, Allah ya taimake shi ba su kulle ƙofar kicin ba, don yana turawa ya ga ta buɗe, da ƙwarin gwiwa ya shige ciki don so yake ya ritsa yarinyar nan ta faɗa masa dalilin ta na dawowa nan ta tare. To da ta dawo nan ɗin tana nufin shi kaɗai zai ci gaba da rayuwa a can ne ko yaya? Falon dim ɗin yake da duhu, don haka sai ya yi amfani da torchlight ɗin wayarsa ya haura zuwa sama.
Kamar wani ɓarawo haka ya dinga sanda, ɗakin Hajiya ya fara leƙawa, ya hango ta nannaɗe a cikin bargo, sai kwasar baccinta take yi abinta. Mai da ƙofar yayi ya rufe, ya ƙarasa ɗakin Minal, ƙasa-ƙasa yayi sallama yayin shigarsa cikin ɗakin, yana binta da kallon mamaki. Yayi zaton zai same ta tana bacci ne, amma wai sai ga ta tsakiyar gado don galgal. Sai wasu ɗarka-ɗarka littattafai irin nasu na likitanci da ke gefenta, ɗaya kuma yana riƙe a hannunta tana karantawa. Rigar shi muce a jikinta da wani burmamman skirt ne ko wando bai dai tantance ba. Ɗaure fuskar sa yayi ta mau a yanda yake ƙarasawa inda take, kar ma ta ga damarsa ta ce za ta raina shi. Ita ɗin ma da kallo kawai take bin sa tun shigowarsa, don dama ita jikinta ya faɗa mata cewa wallahi sai ya biyo ta nan ɗin. Musu ne kawai ba ta so tana yi da Hajiya, shi yasa ta biyo ta suka taho tare. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.